Na ga al'umma da suke saurare na, musamman masu hankali na ƙasa, in Allah iya da su bamu wata 2, Nuwamba, Disamba, Januwari, za mu fito musu da ƙibla. Tinubu dama an sani, ta kanan ma za mu fito mu faɗa mu ce wane ne, ko ka yi ko kuma ka tafi wani gurin, wani abu ne daban.
Tsakiyar ko Kano ta Arewa ina?
Lokacin zai yi, kai sauri kake yi, ai ya kusa zuwa Nuwamba, Disamba, so muke a gama da jam'iyya. Ka jira lokacin, saurin me kake?
Kuma baka jin tsoro a wancan lokacin ya zaka bayyana?
To wannan tsoro nake ji? Mutumin da ya rigima da Kwankwasiya, kowa yi shiru, na fito na yi, wa ake jin tsoro? Kuma in ka zagi Musa, ai ni jarumi ne, da garin Kwankwasa ma na fito. Duk wanda yake rigima da shi a Najeriya ko a Kano, mu garin mu ɗaya. To wa zai koya mun adawa? Kowa zai gaya mun magana? Amma yanzu ka zo ka kamar yaƙi ne, yanzu kai kana garin ku Hayin Hagu, in ka taho aka ce ga inda 'yan ta'adda suke, to kuma akwai mutanen ku a ciki. To ai kaga dole baka da yadda za ka yi ka kashe wanda bai sani ba. In ka fito kana rigima da wa za ka yi? Ka zo kana zagi wanda kake rigimar, kake ganin ba wani ba, kawai sai ka ji kuma ya dawo inda kake, sai kuma ka dawo ka riƙa gyara shi. Na'am.
Da ka saba fallasa da gaya mutane cewa to ya aka ji shiru a wannan tsarin kuma?
To wannan sai ka ce Allah ya kara. Me ban faɗa ba? Abin da na faɗa bai faru ba? Na faɗa, na ce barayi ne gidi, an gani.
Ko ne sun kira ka an daidaita ne?
To wannan kuma da wa za a daidaita? Ni da wa nake mu'amala? Ai mai hankali idan ya faɗi magana ya ce kul, kai kuma ka nace sai ka yi, yanzu ba kai ba suna gani.
Ai dillancin labaran da ake kama daga gwamnati ma an ce kare ne siya.
Wannan kuma ni da ma ai ba daga gwamnati ake kawon ba. Eh, ai ni ma ina da kwankwamai irin naka. Kwarai kuwa. Yasa da naje gurin sa ma nace baba e kabo. Eh, emi Yoruba uwa dede.
Wai yanzu Kano na yarbancin
A ƙwarai ma kuwa, ni ma nan gaba ai hula Tinubun nan ta sakawa. Me matsala?
Wato kai Kano na.
Wasu ma suka saka.
Ka aje yan arewa ka zaɓi
Ba wani ai Tinubu, wato wannan da yan arewa ya da ni ba dama ba yan arewa ba sa Tinubu ne.
Kai dai baka son naka.
Ya ci Tinubu, waye ba na ga ya mun nawan wanda zan ɗauka.
Yanzu kai yanzu a ce ka tsallake takarar nan daga Kwankwasa garinka.
Shiwa?
Sanata Rabi'u Musa mana.
Ai Tare muke da shi yayi.
Ban gane ba.
Lokaci zai yi za Tare muke.
Abin da ya ci awa baya barin doma. Taron za ka zani makaɗi a gidan.
Je kai fira da shi ya soki Tinubu. Ba ga da abin da aka yi tare muke ba. Ko abin Trump da ya faɗa, shi ya fara kare mu, kuma fada shugaban ƙasa ta gode ma.
Ake aka ce bila ce ta biya yi wannan magana ya tabbata.
Wannan zancen zargi, shekara na wannan faɗa ma tare muke. Domin wani ba wanda ban san me suke ba ne.
Wato sanin kowa ne kwana 2 a harkokin kasafin siyasar Kano, mai girma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi maɗa sautin maganarsa shiru, duk da yadda yau da gobe Kanawa ke kuwa da kwarmato tare da neman ceto a hannun 'yan zuga yaran oga. Amma dai Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso yana ji ya zama bebe ba i ba a'a kan wannan al'amari. Ganin yadda kusan kowace rana ake tambaya ana tuhuma wacce buga ya balle ya buya, naga akwai buƙatar lalle a wannan rana mai magana. To da yake ka san an ce abokin damo guza ne, na yi biza na baza fatsa kuma a tsanake. Allah ya ban sa'a na sanya tarko don kama shiruwa, amma dai babu shakka ne nasara na kama giwa a wannan rana. Domin ko bayan amsar ba'asin shiru da aka ce ana nema a Kano ya yi shiru. Har da maganar wane ne dan takarar gwamna a cikin jam'iyyar APC. Mun zauna ya nuna kan wanda ya nuna a ɗauka a jihar Kano domin samun amfani. To amma da ki ka san halin Musa a siyasar wannan karni, yanzu haka ya zama farfesa, ko da ka kake tafiya ya san inda jikinka ke maka ciwo. Duk yadda na kaɗa na raya domin ya faɗa mana wane ne ɗan takararsa na gwamna a Kano a cikin jam'iyyar APC a zaɓen da ke tafe, ya ce ƙwarai ya fidda a ransa, amma dai sai a bashi wata 2. Yanzu dai ga yadda katantawan tamu ta kasance tare da shi.
Domin an zo wajen aiki ya zaka je ina magana Tinubu.
Amma a jihar Kano me yasa kai shiru?
To ai lokaci bai yi ba. Na faɗa na ce baka san da wanda za ka yi ba, wasu za su shiga, wasu za su fito. Saboda haka kaga muna jira tukuna mu ga waɗanda suka gama shigowa da wanda suka fita. To daga nan sai kai wa ake jin tsoro? Kuma in ka zagi Musa, ai ni jarumi ne, da garin Kwankwasa ma na fito. Duk wanda yake rigima da shi a Najeriya ko a Kano, mu garin mu ɗaya. To wa zai koya mun adawa? Kowa zai gaya mun magana? Amma yanzu ka zo ka kamar yaƙi ne, yanzu kai kana garin ku Hayin Hagu, in ka taho aka ce ga inda 'yan ta'adda suke, to kuma akwai mutanen ku a ciki. To ai kaga dole baka da yadda za ka yi ka kashe wanda bai sani ba. To haka wannan yaƙin To yanzu duk inda muka tafi, in ka fito kana rigima da wa za ka yi?
Kai kan mai kwado
Ka zo kana zagi wanda kake rigimar, kake ganin ba wani ba, kawai sai ka ji kuma ya dawo inda kake, sai kuma ka dawo ka riƙa gyara shi.
Kana Dai da kai shura ka shahara wajen ɗaukar layi tun a farko, kuma a wannan shekara an ji shiru, ga kuma alƙibla hadari akan
Jira muke. Tuni na ɗauki layin shugaban ƙasa Bola na Tinubu tun kafin ya ban mukami. Da kai muka fara, na baka shawara na ce Hayin Hago kada ka sai masara ka ɓoye, bata kare ba. Ai Tinubu kawai.
A wannan ai batu ake kun karya kasan ma.
Shi ne nake gaya maka.
Manoman kuka karya.
A gurin ka ta kare, amma mu a gurin mu Tinubu yayi daidai. Talaka yana jin sauƙi, abinda zai saya 120,000 a wannan lokaci yanzu 40,000.
Kun ƙara kuɗin fetur.
Mun gode ya Tinubu.
Kun ƙara kuɗin taki.
Shi yasa al'umma suka samu kuɗi.
Ba dan an ƙarin ba za a samu?
Wato ku inda kun wadata, na ƙasa babu ruwanku da shi.
Ai na ƙasan ne ma suka wadata. Akwai wanda ke taimakon mutane irin Tinubu? Ba shi yasa na gaya ma ba, tsarin shugaba Tinubu wannan shekarar da za a shiga ya fito da tsari Renewed Hope Agenda.
Watan kana sauraron talakawa?
Saurara ka ji, ai talakan shi yake so a taimaka. Ya fito ya coordinatoci a jiha 36. A nan Kano mai girma DSP Sanata Barau ya kawo sunan Takai, yau shine coordinator. Zaka ga abin da za a yi, talaka na ƙasa zai ji daɗi. Duk wannan mai surutun sai ya daina, za ga abin da Tinubu zai yi.
Amma fa abin da yake bada mamaki shine duk wasu tsare-tsaren ku manufofi ne kawai da ke dacewa da buƙatar ra'ayin kanku fa.
Wannan abin ra'ayinka ne na ɗan jarida. Kowa ma wanda ya gaya ma shi ba ra'ayin kansa ba, ba nasa ba ne.
Kai yanzu in ka kalli talakawan ƙasa, ka kalli yadda kuke tafiya, suna jin daɗi da jagoranci?
Talakawan ƙasa ai wannan wani abu ne, in ka samu mutum 10, bakwai suka ce suna goyon baya, uku duk abin da ka kai sai sun soke ka.
Kai yanzu a tunaninka kana ji a ranku in an hau layi za a zaɓi APC?
Ta ma ci kafin 15 rana.
Kamar ya?
Wallahi duk wanda daga kan Tinubu zuwa wanda aka tsaye sun ci zaɓe.
Bai kuka taka to?
Ikon Allah, kamar inda muka kyautatawa Allah zato muke ta muke al'umma ƙarƙashin Tinubu, to in Allah iya yarda za a ji daɗin da za a yi zaɓe.
Addu'ar mutumin da aka zalunta an ce babu hijabi Allah na karɓar ta. Masallatai da gidajen ɗaurin aure, in kana jin lafazin talakawa sun ce jira kawai su kira na ku haɗu.
To ai wannan an daɗe ana irin wannan. Ai da haka ne wani ma in zai so da makiyinka ne ma in ya so so zai ka mutu yau. Amma kuma Allah ya riga ya gama rubuta duk abin da zai same ka daga farko har ƙarshe ya yi ma har kafin ka mutu.
Makalli jihar Kano, ana ta nuna 'yan takara, an ji kayi shiru, me ya faru?
Ai to za lokaci zai yi.
Ta har yanzu baka da
To ai in ka duba duk ƙoƙari ake yi a jawo a haɗa kai. An gama haɗa kai za a ba da umarni ka ji an ce wane ne, sai mu ɗau layi.
A matsayinka na mutan fannani masani a fagen siyasa, yanzu da za mu ce ka ɗan haska mana layin da kai a ra'ayinka inda ɗauka za a yi a samu biyan buƙatar talakawa, za ka gaya mana.
Za ka gani daga sama, duk mai hankali ya sani.
Shune za a yi wa masana ture?
Ba wani zancen kana ture. Ai komai ya riga ya fita garau, kuma lokaci zai faɗawa muke jin kunya muke.
Taurarin nari da tarabi na wannan shekara baka
Za ka gan su sun kusa gamawa, haɗa su muke yi. Kwanan nan za mu gaya ma waye gwamnan Kano da izinin Allah kuma zai tabbata.
A tsakiya ko a Kano ta arewa ko a Kano ta kudu, ina ne kuke fatan ta kasance?
Lokacin zai yi. Eh, in ka rufe idan ka za mu gaya ma. Mu fara cewa ka faro daga arewa, sai ka taho tsakiya, sai ka yi kudu.
A baka cire son rai kwamishina, kamar yadda kake saba gaya mutane gaskiya, kamar yadda kai gargaɗi ka ce in an zaɓi Kwankwasiya abin da zai faru, har ma ake tsammanin kamar kayi kuskura kai wannan magana saboda kana sun ji ba daɗi. Shin a Kano ba za ka gaya wa mutane cewa ga wanda za a zaɓa ba ka a koma gidan jiya a cikin APC?
In Allah iya da sabo shekara zan faɗa. Saboda yanzu
Sai ka karɓo umarni daga sama.
Zaɓe ai dama ni ɗan karɓan umarni ne.
Kuma za ka cancanta ba.
A'a, ai cancanta ce take za a yi. Ko bai cancanta ba za mu yi makwaskwari ma ko mu gyara shi karɓi fes.
Kai ba ka da ra'ayinka sai abin da aka baka.
Akwai ra'ayina amma zai zo, ina so in haɗa da wani wancan da na wannan da na wannan.
Yanzu a zuciyarka kai wanda kake ra'ayi faɗi ne ba za ka iya ba?
Ƙwarai ma kuwa. Ina nan a zuciyata.
Faɗi ne ba za ka yi ba.
Lokacin kuma zai yi zan faɗi.
To me kake tsoron ka faɗa mutane?
Ba abin da nake tsoro, jira nake saura wata 2, domin duk inda aka gama zaɓen jam'iyya, aka ga waye shugaban jam'iyya, aka gama waɗannan abubuwa, mun tabbatar cewar babu wani kuma an rufe ƙofa. Dole ka san wanda zai jam'iyyar APC, ka san wanda zai tsaya a kwayan gwari, ka san wanda zai fita sabuwar jam'iyya ko PDP.
Gawuna ko Barau, wanne ne za a kasa kasuwa ta saya ba tare da an kwante ba?
To ai wannan zaka gani kwanan nan in Allah ya yarda.
Ka cire mana.
Bara a gama. To ai san ran babu wani zancen san rai. Na gaya ma kar kai sauri, wanda kake ce aka ce wane bai samu biyan buƙata ba kuma ka jance ya tafi can. To ka jira wannan abun.
Gwamnatin jihar Kano.
Na'am.
Akwai abubuwan da ake zargin ba a tafiya daidai.
Na'am.
Da ka saba fallasa da gaya mutane cewa to ya aka ji shiru a wannan tsarin kuma?
To wannan sai ka ce Allah ya kara, me ban faɗa ba? Abin da na faɗa bai faru ba? Na faɗa na ce barayi ne gidi. An gani.
Ko ne sun kira ka an daidaita ne?
To wannan kuma da wa za a daidaita? Ni da wa nake mu'amala? Ai mai hankali idan ya faɗi magana ya ce kul, kai kuma kana ce sai ka yi, yanzu ba kai ba suna gani?
Ai dillancin labaran da ake kama daga gwamnatin ma an ce kare ne siya.
Wannan kuma ni da ma ai ba daga gwamnati ake kawon ba. Eh, ai ni ma ina da kwankwamai irin naka.
A
Kwarai kuwa. Ba da kaya nake
An ba ta ka daina ba su jini kenan?
A'a, wannan kuma ruwanka sai lokaci yayi za ka gani. Ko na ga al'umma da suke saurare na, musamman masu hankali na ƙasa. In Allah iya yarda su bamu wata 2, Nuwamba, Disamba, Januwari, za mu fito musu da ƙibla. Tinubu dama an sani, ta kanan ma za mu fito mu faɗa mu ce wane ne, ko ka yi ko kuma ka tafi wani gurin, wani abu ne daban.
Tsakiyar ko Kano ta arewa ina?
Lokacin zai yi, kai sauri kake yi. Ai ya kusa zuwa Nuwamba, Disamba, so muke a gama da jam'iyya.
An ce takara gawa ce, in an mutu kawai a ƙoƙari a kai ta kushewarta.
To wannan kuma za ta zo. Ka jira lokacin, saurin me kake?
Kuma baka jin tsoro a wancan lokacin ya zaka bayyana?
To wannan tsoro nake ji, mutumin da ya rigima da Kwankwasiya, kowa yi shiru, na fito na yi.
Wa zan ji tsoro?
A wancan lokacin kuɗi zaka kalla a ma'aunin cancanta ka ko sanayya?
Ya danganta, in lokacin ya zo zan gaya ma. Jira muke a yi zaɓe. Abinda isa in an yi zaɓen jam'iyya, to duk wani babba da ake tunanin zai shigo da kanan zuwa Januwari zai gama shigowa. Duk wani muhimmi da zai fita, watakila da ka an yi wannan abin zai fita. To da kanan sai mu ci to ga layi.
An ce Baba Ganduje zai shigo Kano, zai kwana 3, me yake faru?
A zuwa na shi uban jam'iyya ne, kuma dattijo ne, ko muna girmama shi. Saboda haka idan ya shigo, duk sanda ka gan shi ƙoƙari yake haɗa kan mutane a matsayinsa na shugaban jam'iyya, dattijo, kuma wanda yake yayi mulkin jihar Kano kuma yayi na ƙasa baki ɗaya a jam'iyyance. To kaga kullum ƙoƙari yake ga an gyara jam'iyyar APC daga ƙasa har sama. Shi yasa da naje gurin sa ma nace, "Baba e kabo, emi Yoruba uwa dede."
Wai yanzu Kano na yarbancin
A ƙwarai ma kuwa, ni ma nan gaba hula Tinubun zan ta sakawa. Me matsala?
Wato kai Kano na.
Wasu ma suka saka.
Ka aje yan arewa, ka zaɓi
Ba wani ai Tinubu, wato wannan can da yan arewa ya da mu ne ba dama ba yan arewa ba sa Tinubu ne.
Kai dai baka son naka.
Ya ci Tinubu, waye ba na ga ya mun nawan wanda zan ɗauka.
Yanzu kai yanzu a ce ka tsallake takarar nan daga Kwankwasa garinka.
Shiwa?
Sanata Rabi'u Musa mana.
Ai Tare muke da shi yayi.
Ban gane ba.
Lokaci zai yi za Tare muke.
Abin da ya ci awa baya barin doma. Taron za ka zani makaɗi a gidan.
Je kai fira da shi ya soki Tinubu. Ba ga da abin da aka tare muke ba. Ko abin Trump da ya faɗa, shi ya fara kare mu, kuma fada shugaban ƙasa ta gode ma.
Ake aka ce bila ce ta biya, wannan magana ya tabbata.
Wannan zancen zargi, shekara na wannan faɗa ma tare muke. Domin wani ba wanda ban san me suke ba ne.
A ƙarshe, mai saƙon kwamishina?
Saƙona ga al'ummar jihar Kano, a jira a ga abin da zai faru, kuma alheri zai zo, kuma in Allah iya da Kano za a karɓi jam'iyyar APC, za ta dawo a ci gaba da mulki. Wayanda suka sha wahala muka faɗa musu, ko wani ya ji ko bai yarda ba, yanzu sun gani, kuma in Allah iya yarda.